Wato jama'a, ku sa ƙasar Burkina Faso a cikin addu'a. Daren yau da tun jiya da dare zuwa yanzu nan ana ta fafata wuta a wani babban gari da yake bakin bodar Mali da Burkina Faso mai suna Lorin, inda aka gano 'yan Alka'ida da ɗaruruwa ko kuma ce da bunnai wanda suka zo suka tarfafi wannan garin ake ta fafatawa. Ana kiyasin cewa an rasa farar hula da dama a ciki har da sojojin Burkina sama da 200 da kuma ƙoƙarin kutsawa su shiga babban birnin ko kuma wasu garuruwa. Amma dai a yanzu gwamnatin Traore da kuma sojoji da kuma haɗin gwiwa suna nan suna ta ba ta kashi na ƙoƙarin yadda za su karkaɗar da wa'annan 'yan ta'addan wanda suka fito yadda kuka san fitowar tururuwa da niyyar ƙwatar mulkin nan ko da ƙarfi ko da yane. Ya kamata mu sa Burkina, mu sa shugaban ƙasar na Ibrahim Traore a cikin addu'a, saboda shi kaɗai ne mutumin da yake so ya tona wa turawan nan irin yadda suka ɗauki tsawon shekara da shekaru suna zaluntar mu, suna zaluntar al'ummar Afirka, kuma suna jawo mana masifu ta ko ta ina. Sun tabbatar da cewa idan ya kai gaci, to fa duk wani wanda yake Afirka hankalinsa zai gane, kuma zai gano cewa ba shi da wasu makiya in ba turawan nan ba. Kuma sannan duk wasu shugabanni da suke bin bayan su, to ko za a kawo ƙarshen su ne ta dalilin wannan shugaban ƙasar, saboda shi ba wai Burkina Faso ce a ransa ba, Afirkan ce a ransa. Shi yasa turawan nan da sauran munafukai suke so su da sauran azzalumai suke so su kawo ƙarshen sa, ko yana so ko baya so. Duk da an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, wayanda suka tsaya masa ba su kai wayanda suke ba su kai makiyansa yawa ba. Saboda haka suna da ƙarfi ne na fitar hankali, za su iya zuwa ma su je su ƙirƙiro 'yan ta'addan, su ɗauko su a jirage, su zo su sauke su a wasu guri, su shigo domin su ga ƙarshen sa. Saboda yanzu Ibrahim Traore yana fuskantar juyin mulki kuma yana fuskantar hatsari ta ko ta ina, musamman yanda ya sako ƙasarsa a gaba, ya sako al'ummar ƙasarsa a gaba, ya sako kishin ƙasarsa a gaba da kishin Afirka da kuma ƙoƙarin tona wa'annan turawan asiri. To da Allah sa sa a cikin addu'a, yana cikin hatsari sosai. Musamman so ake yi masa irin na Gaddafi, saboda shi kaɗai ne a yanzu Gaddafin Afirka. To babu yanda za a yi a ziga wasu ƙasashe su kawo masa hari saboda son da 'yan ƙasar da suke yi masa. Shi yasa ake so ko da sojojin wasu ƙasashen ne a sako da su da sunan 'yan ta'adda domin su zo su ga ƙarshen sa. Amma dai cikin ikon Allah a yanzu haka ana ta fafatawa, kuma ya kamata mu sa shi addu'a Allah ya tsare zakin Afirka, wanda Afirka ce a ransa, ƙasarsa ce a ransa, wanda arzikinsa na ƙasarsa ne, na al'ummar ƙasarsa ne, wanda yake ta ƙoƙarin ya tona wa al'ummar munafukan azzaluman shugabanni da kuma azzaluman Afirka, wayanda suka hana Afirka ci gaba, suka hana kuma ɗan Afirka ya ji daɗin Afirka. Shi yasa suke so ko da banza ko da yane sun kawo ƙarshen shi domin su gina, domin su sa wasu su gina yankin su. Saboda rashin Burkina Faso ko kuma rashin juya musu mulki da za a yi, to fa su ne za su koma mu, mu kuma mu koma su. Idan Allah ya sa wannan bawan Allah ya cin magacin shi har aka gane, duk da yi ana ganewa, ya samu abokanan tayi, aka samu shekara 2 3 nan gaba aka fara juyawa annan munafukan turawan da suka kawo mana kirkirorin ta'addancin nan, aka gano su, aka fara musu yajin aiki, to fa jin daɗin da Turai suke yi a yanzu, wallahi mu ne za mu dawo jin daɗin sa. Wahalar da muke sa mu 'yan Afirka, to su ne za su koma. Shi yasa duk yanda za su yi ne yaƙi ne bil haƙi a kansa, saboda ƙoƙarin su ceto kansu, su ceto ƙasarsu, kuma su tungufe duk wanda yake so ya ka kishin ƙasarsa. Ku sa su addu'a da Allah.
Yan uwana, albishirinku. To ina son don Allah ku yi fartajin bidiyon ku yi like ɗin shi. Wai labarin da za da ba ku ha. Kamar yadda za ku gani akan wannan hoton. Ƙasar Algeria. Bayan Niger ta hana a kai raguna Algeria da Najeriya. Ƙasar Algeria ta yi kwamanda wata ƙasa ta so rago miliyan 15. Rago miliyan 15 Algeria ta sayo, kamar yadda kuka gani, ɗiba takaicin da aka yi. To don haka muke son ku mu gaya muku, kowace ƙasa sai ka ba kanka daraja sannan wani ya baka daraja. Idan muka ba ƙasanmu daraja, ƙasashe makwabta za su sani cewa ashe ƙasanmu tana da daraja. Yanzu 'yan Nijar za ku sani cewa ashe Nijar tana da daraja a ƙasashe makwabta. Mu ne mun hana darajar ƙasanmu a san darajar ƙasanmu. Yanzu da muka nan muna da shugabanni waɗanda ke kare ƙasanmu, suke kare mutuncin ƙasarmu. Ƙasar Nijar haƙuri ba ƙaramar ƙasa ba ce, sai dai a nuna mana talaka ƙasa ce, amma ba a kazancan ƙaramar ƙasa. Ana gwada mana cewa ƙasarmu talauci tana da talauci, ƙaramar ƙasa ce. Saboda haka aka ce mana ƙaramar ƙasa ce. Ƙasar Nijar ba ƙaramar ƙasa ba ce. Yanzu kun gani da suka kare mutuncinsu, suka gwada cewa su sun hana nasu. Yanzu rago miliyan 15 in aka hidda cikin ƙasarmu, shin saboda Allah talakan Nijeriya na zai siya rago? Yanzu gashi na goni ya yawo da raguna, rago wani ƙato rago ni ga an sayi jika 80 da goma. Kenan yanzu har talaka an nuna zai iya yin layya bakin ƙarfin shi.
Ina unhwani a ce kai na gano mu abu kuma baka unhwane ka ba? Wannan sai mu gano wannan, 'yan uwa. To don haka muna ma wayannan shugabannu godiya. Kuma yau ƙasashe makwabta za su sanin cewa ishe Nijar wata ƙasa ce mai mahimmanci gare su. Idan kana son a baka girma, to kai ka rigai ba kanka girma. Idan kana son a darajanta ka, kai ka rigai darajantar da kanka, sannan a darajantar da kai. To yanzu waɗannan shugabannin duk komi girman ƙasa ba su iya ɗebe mata hula. Idan ta nuna mu ba mu ba ne, ba za su taɓa ɗebe mata hula ba. Su ma za su nuna ma komi girman ƙasa ita ma ba wata bace. To wannan shine muke kira, kuma shine muke so a yi mu ko da yaushe. Idan mutum ya nuna ba mu ba, mu ma mu nuna ba shi ba. To kamar yadda suka kare mutuncin ƙasar mu, idan ka zo ka ce ba kasan Nijar, to wallahi komi girman ƙasar ka mu ma ba ma san ka. Yanzu ƙasar Algeria za ta sanin cewa Nijar tana da unhwani gare ta. Ƙasar Najeriya da aka gani tana da girma, mu Nijar ta yi a Najeriya girma, amma saboda suna da arziki za a ga Nijar ba. Yanzu sun san Nijar wace ce. To shine mutum ka azama kanka girma sannan a girma da kai. Wallahi war suka ba Nijar daraja, dole na wasu ƙasashe za su azama Nijar daraja. Amma a lokacin 'yan siyasa in su ne, wallahi ba za su iya hiddo mana wannan haƙƙin ba. Za su nuna mun a'a ba komai da ba, su karan bata mu Algeria da rai ko kan bata mu Najeriya da rai. Idan mutum ya nuna bai son ka, kai ma mi za ka soyayya, mi za ka yi mishi? Nuna mai shi ma ba komai ba ne. To da haka sai mun gano da wannan 'yan Nijar, sai mun so kanu mu sana a so mu.
Farin ciki ko da wani lokaci CNSP. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kun yi partagen wannan bidiyon. Abin da yasa jama'a ni CNSP take birge ni a kowane lokaci shine duk yayin da CNSP ta ɗauki wani mataki ko ta kafa wata doka, to ko mutane sun fito sun cece kuce a kanta, idan aka ɗan kwana guda biyu uku, jama'a za su fahimci menene fa'idar wannan abun. Kuma idan aka ɗauki tsawon lokaci sai mutane sun yaba ma CNSP. Dukkan matakin da CNSP take ɗauka, ban taɓa ganin ta ɗauki wani mataki wanda jama'a aka ɗau tsawon lokaci ba a ga fa'idar matakin ba. Duk matakin da CNSP za ta ɗauka, za ta ɗauke shi, kuma idan ka tsaya kai lazari kai haƙuri, za ka ga fa'idar shi. To hakan gani ake son jagoranci. A ɗauki doka wadda za ta yi ma 'yan ƙasa amfani, wadda ko da zuwa yaushe ne 'yan ƙasa ba za su yi da na sanin kafa wannan dokar ba. Dokokin da CNSP take ɗorawa ga baki ɗayan sun ka tsaya kan lissafa, sai ka ga kakin CNSP ta ɗauki doka, yalla tana ɗaukar tsawon ba a san ko watanni nawa take ɗauka tana tattauna suna shawara ba kakin su ga dokar da ta dace da ƙasar mu ta Nijar. Kusan dibi akwai dokokin da sun dace da ƙasar mu ta Nijar, su suke ɗauka. Akwai dokokin da suna so su ɗauke su, amma in ba su dace da ƙasar mu ta Nijar sai su ƙi ɗauka, sai su aje. To shi ake cewa shugabanni masu hangen nesa, masu dibin menene ya dace da al'ummarsu, wace irin doka ce za a kawo ma al'ummarsu wadda za ta zama musu alkhairi, wace irin doka ce za a kawo ma al'ummarsu wadda za ta zama al'ummarsu alkhairi, ita suke ɗauka. Da haka sai CNSP muna matuƙar godiya da dukkan irin dokokin da kuke kawowa, waɗanda daga ko da wani lokaci daga ƙarshe za mu ga fa'idarsu. Da haka 'yan Nijar, wallahi wallahi mu yi ma Allah godiya. Mun daɗe muna fatan Allah ya kawo mana shugabanni na gari masu kukan talakawa, wallahi Allah ya kawo mana su, alhamdulillahi. Da haka sai CNSP a ƙara tsaro, kuma jami'an tsaro waɗanda suke bakin iyaka, musamman ga doka da aka ɗora ta hana fita da bisa shi, dole sai an sa ido, su ma a sa masu sa musu idanu waɗanda ke dibin abin da suke, domin za a iya haɗa kai da waɗansu gurɓatattu a dinga yin abin da aka ce kada a yi. Da haka duk jami'an tsaron da muna kira, duk jami'an tsaron da aka samu da irin wannan badakala ta gwamnati, ka aza gwamnati ya aza doka, su je su keta dokan ko cikin dare ko da rana, su yi yadda za su yi su a karɓi cin hanci, to gwamnati ta ɗauki mataki, mummunan mataki akan duk wanda ya yi wannan abun. Domin mu 'yan ƙasa talakawa muna so duk yayin da gwamnati ta ɗauki wani mataki, ya zamanto a yi ma wannan matakin biyayya, ya zamanto a yi ma wannan dokar biyayya domin ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Da haka 'yan uwana, kun yi partagen wannan bidiyon, ina godiya. Ni ne naku na yau da kullum, gaskiya sai Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah. In wa ku diba wannan hotuna. Hoton shugaban Faransa da wanda suke kira shugaban Syria, sannan kuma shugaban Amurka da ɗan sarkin Makka wanda shine ma yanzu yake sarautar Makka tare da wannan shugaban na Syria. Darasi da ya kamata mu ɗauka ƙasashenmu na AES a Sahel. Abun da aka ma Syria shine ake so a yi mana a Sahel. Za a tada tarzoma, a kawo 'yan ta'adda su kashe dubunan mutane, bai damu wa'annan turawan ba. Daga baya sai a samu wani shugaban 'yan ta'adda a ɗora shi ya yi mulki. Ba za a yi wani system na soji ba.
Ba za a yi system na demokarasi, zai zamanto ɗan ta'adda ne a cikin ƙasan yake mulkinta. Ba mulkinta yake ba, ma'aikaci ne kamar wannan na Syria. Yau ya yi kaɗan ya ce ma Turawa a'a idan sun sashe wani abu a cikin ƙasar Syria. Cikin magana da suka haɗu da Trump jiya, akwai cewa Trump ya yi mishi magana ya je ya haɗa kai da Isra'ila don su kulla alaƙa. Haka ne ake so. Kun ga wannan tarzoman da aka tado ma Ibrahim Traore, so ake duk yadda ake ƙasashen mu na Sahel sai sun faɗi don mu zama mu ma 'yan ta'adda ne suke mulki, ba 'yan siyasa ba, ba sojawa ba, 'yan ta'adda suke mulki. Wai yanzu muna zancen shari'a, zancen a gyara ƙasa. Idan 'yan ta'adda suka riƙe mana ƙasashe, wallahi fatan da za mu yi kawai mu rayu ne, mu kama mu kiyaye. Allah ya kare mana ƙasashenmu, Allah ya sa.
In kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.